أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama ya ara mana rayuwa don ci gaba da wannan majalisi namu mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka duniya da lahira. Yan uwa, a majalisi da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi al'imanu wal amalu salih, ana imani da kuma aiki na gari. To insha Allah ta'ala za mu wuce gaba ta gaba, wanda shi ma yana daga cikin ainihin wato ayyuka na gari, shine ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin ababen da za su kawo mutum natsuwa a zuciyarsa, za su yaye masa damuwa, za su yaye masa bakin ciki, za su yaye masa duk wani abin da yake nufo shi wanda yake zama na tashin hankali, za su kawo masa da shi. Sannan za su gadar masa da samun rayuwa mai albarka a wannan duniya, wanda ta dalilinsa kuma zai samu rayuwa mai albarka ran da zai koma zuwa ga Allah, shine ainihin wato ambaton Allah. Mutum ya zama mai yawan ambaton Allah. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyukan addini sun yi yawa, dattijo ne, ayyukan addini sun masa yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi sai yake ce masa la tazalu lisanuka ratban bi dhikrillah, ma'ana kar ka yadda harshenka, kar harshenka ta gushe tana ɗanya saboda ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ambaton Allah abu ne mai girma, abu ne wanda yake taimakawa matuƙa ainihin wato ga ɗan adam. Manzon Allah sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, cewa da ambaton Allah ne ainihin wato ake samun tatma'innul qulubi, zuciya ainihin wato take samun natsuwa. Idan mutum ya zama mai yawan ambaton Allah, babban ambaton Allah kuwa shine karatun Alkur'ani mai girma. Yawan yin wannan zai kawo inshirahu sadar, ma'ana zai kawo mutum waraka ainihin wato da natsuwa a cikin zuciyarsa. Sannan duk wani abu da yake damunsa na baƙin ciki da sauransu, duk ainihin wato Allah subhanahu ta'ala zai kawar masa da su ainihin wato a cikin zuciyarsa. Don haka idan bawa yana so ya samu ainihin wato cin nasara a cikin al'amuransa, to ya zama mai yawan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama mai yawan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ambaton Allah babu kaman shi, babu kamar ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka idan ka tsaya da ambaton Allah, to ka kama hanya na cin ribar rayuwar duniya, sannan kuma ka kama hanya na cin riba rayuwar lahira. Daga cikin misali a addu'o'i ko kuma ambato wanda ya kamata mutum ya dinga yawan yi, yanzu misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kalimatani habibatani ila rahmani saqilatani alal mizani khafifatani alal lisan, ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kaga wannan abu ne mai sauƙi wanda mutum zai iya sa, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan ambaton Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sannan ga azkarus saba wal masa, ga ainihin wato zikiri wanda ake da safe, sannan kuma ga zikiri wanda kuma ainihin wato ake da daddare. Sannan ga wasu addu'o'i waɗanda suke ma'afurat wanda aka samo su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan din za su taimaka maka matuka. A matsayin misali faɗin Allah, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abdullahi Abbas yana gaya mana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu indal karɓi, manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance yana faɗa indal karb, a lokacin da damuwa ta dame shi, a lokacin da yake cikin wata matsala, saboda ya samu inshirahu sadar, saboda ya samu ainihin wato abin nan. Amma wannan ka iya cewa makarantarwa ne zuwa gare mu. Yana ce la ilaha illallah, yake ce la ilaha illallah al-azimul halimu, la ilaha illallah rabbul arshil azimi, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arshil karim. Manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗin wannan addu'ar. Ma'ana yin wannan addu'a za ta taimaka wa mutum ya samu ainihin wato me natsuwa a zuciyarsa, ya samu waraka a cikin zuciyarsa, ya zama ya samu yayewan dukkan wani ainihin wato abin ki da yake damunsa a zuciyarsa, wanda yayewan waɗannan irin damuwoyin da suke damun mutane a zuciya zai ba su natsuwa da samun dama wajen yin ayyukan da Allah subhanahu ta'ala yake so, wanda hakan kuma a ƙarshe zai sanya su samun rayuwa Wadda take ainihin wato mai albarka, wadda take cike da ainihin wato alkhairi, su zama alkhairi wa kawunansu, sannan su zama alkhairi ma ainihin wato ma wasunsu. Cewa yana ce la ilaha illallah, ma'ana la ilaha illallah al'azimu alhalimu, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗin wannan. Don haka ya kamata mutum ma ya zama ya saba da ita, yana faɗanta, yana kuma ainihin wato tsayuwa a kanta. Sannan hadisin Abdullahi dan Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu, wanda ainihin wato malamai da yawa sun fitar, Imamu Ahmad, Imamu Hakim da wasunsu sun fitar da ainihin wato hadisin, wanda hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma asaba abdan hammun wala wala, yake ce ma asaba abdan hammun wala huznun faqala allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika nasiyati biyadik madin fi hukmik adlun fi qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu adam min khalqik aw ista'sartahu fi ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi illa adhhaba Allahu hammahu wa huznah. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa ma asaba abdin, ma'ana babu wani abin da zai samu ainihin wato wani bawa a cikin rayuwarsa, hammun zai iya yiwuwa wata damuwa ce, au huznun ko kuma wata baƙin ciki ne ta dame shi ainihin wato a rayuwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi ce babu bawa da irin wannan abin zai same shi yayi wannan addu'an, Allahumma inni abduk, Allahumma inni abduk, ma'ana cewa ya Allah ni bawanka ne, Allahumma inni abduk, cewa ya Allah ni bawanka ne, wabnu abdik, sannan kuma ya Allah ni dan bawanka ne. Ma'ana mutum yana rusunawa, yana kankan da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma inni abduk, ya Allah ni bawanka ne, wabnu abdik, sannan ya Allah ni dan bawanka ne, wabnu amatik, ya Allah ni dan baiwarka ce, ma'ana ni dan baiwarka ce ya Allah, nasiyati biyadik, ya ani ma'ana makwarkwada na tana hannunka ya Allah. Ma'ana makwarkwada wannan shine makwarkwada gashin nan da yake wajen goshi, wanda idan an riƙe ta bayan da mutum zai juya sai inda aka ja shi. Na ce kaman al'amarina ya Allah, makwarkwada ta kana riƙe da ita sai yanda ainihin wato ka gudanar da ni ya Allah. Madin fiye hukmik, sannan kuma abun zartuwa ne ciki na ainihin wato hukuncinka, mana hukuncinka abun zartuwa ne a gare duk abin da ka hukunta abu ne wanda zai zartu a bisa yanda ka ga damansa ya Allah. Adlun fiye qada'uk, sannan duk abin da ka hukunta a kaina wallahi adalci ne ya Allah, mana adalcin ka ne, ba wani abu ne wanda yake ainihin wato saɓanin adalci ba. As'aluka, to kaga wannan shimfiɗa kenan gaba ɗaya. Sai kuma as'aluka ya Allah, ina roƙonka bi kulli ismin huwa lak, ina roƙonka ya Allah da dukkan wani suna wanda yake sunanka ne ya Allah. Ma'ana ya Allah ina roƙonka da dukkan wata suna wanda take ainihin wato taka ce ya Allah, ina roƙonka ainihin wato da wannan suna. Sammaita bihi nafsak, wanda ka ambaci kanka da shi, duk wani suna wanda ka ambaci kanka da shi ya Allah, ina roƙonka da wannan suna. Aw anzaltahu fi kitabik, ko kuma ka saukar da shi a cikin littafinka, ma'ana ka saukar da wannan sunan a cikin littafinka a matsayin cewa sunanka ne ya Allah, ina roƙonka da shi. Aw allamtahu ahadan min khalqik, ko ka sanar da wani daga cikin halittunka wannan suna wanda wani bai sani ba sai wannan bawa naka, to ya Allah ina roƙonka da wannan suna ya Allah. Aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ko kuma sunan da ma ka bar shi a ilimin gaibinka, ba wanda ka sanar da shi, wannan gaibu ne ba wanda ya san shi ya Allah, shi ma ina roƙonka ainihin wato da shi ya Allah. An taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi, ya Allah ka sanya alqur'ani ya zama abin da ainihin wato zai zama yake cakuɗe a cikin ainihin wato zuciyata, ma'ana abin da yake tare da ainihin wato ɗaure da zuciyata. Wa nura sadri, ya Allah ka sa ƙur'ani ya zama haske ainihin wato na ƙirjina. Wa jala'a huzni, ya Allah ka sa ya zama mai yaya dukkan Ainihin wato wani baƙin ciki a tare da ni, wa dhihabi hammi, ya zama mai tafiyar da ainihin wato dukkan wata damuwa ta. Manzon Allah sallallahu alaihi ce babu wani bawa da zai yi wannan addu'an illa azhaba Allahu hammuhu, illa azhaba Allahu hammahu wa huznahu, sai Allah subhanahu ta'ala ya tafiyar da wannan ainihin wato damuwarsa, ya tafiyar masa ainihin wato da wannan baƙin ciki ainihin wato da yake damunsa. Don haka kenan duk abin da zai zama mutum ya kasance mai yawan ambaton Allah, mai yawan neman taimakon Allah subhanahu ta'ala, mai yawan neman agajin Allah subhanahu wa ta'ala, to ba zai zama da wannan siffa ba, wallahi sai ya zama ya ci nasara mai girma ainihin wato a cikin rayuwarsa, sai ya samu rayuwa mai kyau a wannan duniya, sannan in ya koma ga Allah kuma ya ƙara samun wata rayuwa wacce take ainihin wato mai kyau. Amma zuciyar da ta zama kharib, wato zuciya ce wadda rusasshiya, babu ambaton Allah ainihin wato a cikinta, kullum tana ta damuwa, damuwa ya mata yawa, ya taru a kanta, ya durƙushe mata rayuwa gaba ɗaya, har ma ya zama cewa ba ta gane ina za ta nufa, rayuwanta ya ɗaiɗaice, ya zama babu albarka, wanda kuma ta mutu akan haka, ta koma zuwa ga rayuwar da kuma bata tsara shi tun daga ainihin wato wannan duniya ba. Yasa ake so mutum ya zama mai yawan ambaton Allah. Manzon Allah sallam yana mana bayanin cewa misalin wanda yake ambaton Allah da misalin wanda baya ambaton Allah kamar rayayye ne da matacce, kamar rayayye ne da matacce. Ka kalli yanda wanda yake rayayye, yanda yake motsa gabansa, yanda ya je nan yayi nan, yayi kaza kaza, yayi kaza da kaza, amma matacce fa komai sai an masa, ba abin da zai iya. To haka misalin wanda yake ambaton Allah da wanda baya ambaton Allah. Mai ambaton Allah shine misalin wannan rayayye, manzo Allah sallallahu alaihi misalta shi da wanda ainihin wato yake mai cikin rayuwa. Sannan wanda kuma baya ambaton Allah fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta shi da ainihin wato wanda yake matacce. Allah subhanahu ta'ala ya ainihin wato tsare mu daga rayuwa wadda za ta zama ainihin wato matacciyar rayuwa wanda babu alkhairi ko kaɗan ainihin wato a cikinta. Allah subhanahu ta'ala ya mana jagoranci. Sannan bayan haka, daga cikin ababen da zai taimaka wa mutum ya samu ainihin wato zaman lafiya a cikin rayuwarsa, ya samu cin nasara, shine kuma ya zama mai yawan istighfari. Ya zama mai yawan istighfari. Yawan istighfari yana kawo ainihin wato mafita a cikin rayuwa, kuma yana kawo mutum ainihin wato jin daɗi, yana kawo mutum morewa ainihin wato a rayuwarsa. A matsayin misali, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cewa kamar yadda Annabi Nuhu ya gaya mutanen sa, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Kaga kenan ya nuna mana cewa ashe yana da kyau mutane su zama mai masu yawan ainihin wato neman gafarar Allah. Yawan neman gafarar Allah yana taimakawa mutum wajen ainihin wato cin nasara a rayuwarsa ainihin wato gaba ɗaya. Amma idan ya zama cewa baya ambaton Allah, wato baya neman gafaran Allah subhanahu wataala a cikin al'amuransa, to kullum rayuwarsa tana cikin wahala. Annabi Nuhu ya gaya mutanen cewa istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku, innahu kana gaffara, Ubangijinku mai yawan gafara ne. Ma'ana idan ya gafarta muku kurakurai da laifuffuka da kuke aikatawa, yursilis sama'a alaikum midraran, ma'ana zai kwararo muku sama ainihin wato kwarara, ma'ana zai saukar muku da ruwa mai yawa ainihin wato daga sama. Saboda me? Ambaton Allah. Za ku samu natijan Allah subhanahu wa ta'ala zai saukar muku da ruwa mai yawa daga sama, wanda wannan zai ba ku walwala a cikin rayuwarku, wanda wannan zai ba ku hanyoyi da za ku nemi abin da za ku rayu da shi na kanku, wadatan kanku, ba sai kun ainihin wato nemi na wasu ba. Yursili sama alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina, sannan zai karfafe ku bi amwalin da dukiya, wa banina, wa yaj'al lakum anharan, sannan zai sanya muku koramai masu yawa ainihin wato na me? Na ruwa, wanda za ku dinga amfani da su. Ga wancan ruwa ya sauka kun yi noman damina, wannan ruwa ya sauka ainihin wato wanda kuma za ku yi noman rani da shi. Ko yaushe sai ya zama kuna cikin walwala, kuna cikin masu rayuwa akan ainihin wato abin da yake zai zama amfani a gare ku fi duniya ainihin wato qabla al-akhirah. A wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa an istaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum adhaba yawmin kabir. A wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana ainihin wato magana akan abin da ya shafi istighfari. Dole wannan ya zama qaulan wa amalan, a faɗa a baki sannan kuma ya aiki ainihin wato da me, da gabbai. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa anistaghfiru rabbakum, sannan ku nemi gafaran Ubangijinku akan me? Zunubai. Neman gafara yana biyowa ainihin wato an yi laifi, wa in kana ana iya yin istighfari ma ko da babu laifin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa yana istighfari ainihin wato a kowane rana sau 100. Wani hadisi ya ce sama da sau 70, wani hadisi ya ce sau 100. Amma manzon Allah sallallahu alaihi yana yawaita istighfari. Wa anistaghfiru rabbakum, ma'ana ku nemi gafaran Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi daga abin da kuke aikatawa na kurakurai. Ku zama masu istighfari, sannan ku zama masu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai ce yumatti'ukum mata'an hasanan, Allah subhanahu wataala zai jiyar da ku daɗi, daɗi mai kyau. Ma'ana Allah subhanahu wataala zai jiyar da ku daɗi, daɗi wanda yake mai kyau, kamar yadda muka karanta a baya inda yake ma cewa falanuhiyannahum hayatan tayyiba, za a rayar da su ainihin wato rayuwa mai daɗi. Anan shine ma'ana anan yumatti'uhum mata'an hasanan, Allah subhanahu wataala zai jiyar da su daɗi, daɗi wanda yake mai kyau, ila ajalin musamman, har zuwa lokaci abun ambato ainihin wato na ajali. Amma dai Allah subhanahu wataala a wannan rayuwar duniya zai ba su wannan jin daɗi da wannan walwala da ainihin wato wannan tagomashi ainihin wato mai yawa. Sannan bayan haka wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, sannan kuma Allah zai ba wa kowane mai daraja darajarsa, ba wanda ainihin wato za a nakasa masa, ba wanda za a rage masa. Sannan wa in tawallau, Allah subhanahu wataala ce in kuka juya baya, kuka ƙi yin istighfari, kuka ki tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala daga zunubanku, sai ce fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir, to ku sani ni ina ji muku tsoron azaba yawmin kabir, azabar wannan rana wadda take ainihin wato mai girma, ina ji muku tsoron ainihin wato azabarta. Wannan yana nuna mana cewa idan mutum ya zama baya neman gafarar Allah subhanahu wataala, to akwai barazana ainihin wato na me, na samun mummunan rayuwa a cikin ainihin wato al'amarinsa. Zai kasance cikin ainihin wato mummunan rayuwa, zai iya samun rayuwa wanda take ainihin wato mara daɗi, rayuwa wadda take ainihin wato cikin kunci da kuma ainihin wato tashin hankali, da kuma ainihin wato cikin tashin hankali. Saboda me? Baya ambaton Allah, baya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Don haka duk abin da ya kamata ya aikata wanda suke masu kyau ba zai aikata ba, ya zama sto ainihin wato na zunubi, kuma baya neman Allah subhanahu wataala ya gafarta masa ainihin wato wa'annan kurakurai da ya kasance yana ainihin wato aikatawa a cikin rayuwarsa gaba ɗaya. Don haka ya kamata mu zama masu yawan ainihin wato istighfari, sannan kuma mu zama masu bin duk abin da zai zama mai alkhairi ne ainihin wato a rayuwarmu. Akwai abin da Allah ya kawo cikin Alkur'ani wanda yake ainihin wato mai girma ne, sannan sai ya zo ya yi magana akan abin da yake ainihin wato masu neman gafaran Allah da abin da yake da alaka da haka cikin suratu ainihin wato Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul, ma'ana unabbi'ukum bi khairin min dhalik lilladhina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, tallati wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Sai ce alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar, as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan magana. Ga faɗin sa jalla subhanahu wa ta'ala wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ba zan ba ku labarin abin da yafi wancanan ku alkhairi ba. Sai Allah ce lillazina taqaw, ga waɗanda suke da takawa, ma'ana suke da tsoron Allah, suna da takawa a cikin rayuwarsu, bin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi, hannuwa daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ainihin wato ya hana. Sai Allah ya ce suna da inda rabbihim, suna da me?
Jannatun, suna da gonakai, lambuna, mana suna da gidajen aljanna wanda tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suna gudana ainihin wato a ƙarƙashin su. Wannan koramu da suke gudana, an gaya mana irin su: korama ta zuma, korama ta ruwa, korama ta zuma wanda yake tacecce, korama ta ruwa wanda bai jirkice ba, korama ta giya wanda yake mai zaƙi ga masu sha, sannan kuma ainihin wato korama ta nono wanda yake ainihin wato mai kyau, wanda bai lalace ya yi tsami ba. Tajri min tahtiha al-anharu, sai Allah ce khalidina fiha, in sun shiga gidan aljannan za su dawwama ne a ciki. Khalidina fiha, ma'ana za su dawwama ainihin wato a wannan gidan aljanna da Allah subhanahu ta'ala zai ba su. Sannan bayan haka kuma fa sai Allah subhanahu ta'ala ce wa azwajun mutahharatun, sannan za a ba su mataye a wannan gidajen aljanna na hurul ain, mutahharatun, wanda suke tsarkaka, sun tsarkaka daga haida, sun tsarkaka daga nifasi, sun tsarkaka daga majina, sun tsarkaka daga dukkan wata ƙazanta wanda yake a nan duniya ana ganinta. Sun tsarkaka ainihin wato gaba ɗaya daga wa'annan gaba ɗaya. Bayan wannan, waridwanun minallahi, sannan ga yarda da za su samu daga Allah, ma'ana Allah zai yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Ridwanun min Allah, wata yarda ta musamman daga Allah subhanahu ta'ala. Sannan wallahu basirun bil ibadi. To kama ce su wane ne masu wannan matsayin? Su wane ne za su samu ainihin wato wannan? Sai Allah ce alladhina yaquluna rabbana, su ne waɗanda suke cewa rabbana, ma'ana ya Ubangijinmu, innana amanna, lalle mu amanna, mun yi imani ya Allah, faghfir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nari, ya Allah ka kare mu daga azabar ainihin wato wuta. Sai Allah yake cewa su ne as-sabirina, wanda suke ainihin wato masu tsananin haƙuri akan jarrabawa, sannan wasadiqina, wanda suke ainihin wato masu gaskiya akan al'amuransu, walqanitina, sannan masu kunuti, ai ma'ana masu cikakken biyayya zuwa ga Allah subhanahu wataala, sannan wal munfiqina, da waɗanda kuma ainihin wato suka zama su ne mai masu ainihin wato infaki, suna ciyar da dukiyarsu a lokacin da ainihin wato buƙata ta kama ko duk lokacin da suka ga ya kamata, sannan wal mustaghfirina bil ashari, sannan da masu neman gafaran Allah ainihin wato a lokacin al'athar, kafin fitowar alfijir kenan na abin nan, wato suna da wannan ƙoƙari ainihin wato a cikin rayuwarsu. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala a wata ayin kuma sai ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqina, sai ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaidha wal afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin, wanda na karanta shi a darasin mu na baya. Sai Allah ce walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum bima'ana dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim. Sai Allah ya ce wa'anda idza walladhina, da wa'annan idza fa'alu fahishatan, idan suka aikata ainihin wato wani laifi, suka aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu wajen aikata abin da Allah subhanahu ta'ala baya so, zakarullaha, sai su tuna Allah cewa Allah fa ya hana wannan, sai su tuna Allah cewa Allah fa subhanahu ta'ala bai yadda da ainihin wato wannan al'amari ainihin wato gaba ɗaya ba. Idan suka tuna ainihin wato wannan, sai zama mai fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran ainihin wato ubangijinsu. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, kuma babu dama mai gafarta zunubi sai Allah subhanahu wataala. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna, da haka ba sa ci gaba da aikata wannan abin da suka aikatan alhali sun san cewa Allah subhanahu wataala ya hana. Ma'ana ko da za su samu fisgan shaidan, ko da za su samu ainihin wato rudi na shaidan, su fada cikin abin da bai dace ba na alfasha, ko su zalunci kawunansu da abin da bai dace ba, zakaru, ma'ana zakarullaha, sai su tuna Allah. In sun tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran ainihin wato gafaran zunubansu a wajen Allah. Wa man yaghfiru dhunuba, kuma wane ne yake gafarta zunubai? Ai babu wani illa Allah, sai Allah subhanahu wataala shi kadai. Sannan ba sa ci gaba da aikata wannan barna wanda ainihin wato Allah subhanahu wataala ya hana su, Ainihin wato aikatawa, ba sa ci gaba da shi, suna tsayuwa kenan a bisa yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su. Yasa Allah ya ce ula'ika jaza'uhum magfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilina. Ma dalla da ladan masu yin aiki na ƙwarai. Don haka ina ga saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kaddara mana rayuwa zuwa majalisi na gaba, za mu daura daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harshe da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.